A ji abubuwan da muke tafa da su, ga Aisha da kanin labarai.
Wani farmakin Isra'ila ya lalata asibiti a Gaza, sannan an tsare shugaban asibitin. Ukraine ta ce ta yi nasarar kai hari wani wuri inda ake ajiyar makaman Shahid masu cin dogon zango a Rasha. Sannan Isra'ila ta ce ta kakkaɓo wani makamin missile da aka harbo daga ƙasar Yaman wuni ɗaya bayan da aka kai hare-hare babban birnin ƙasar Sana'a.
A cikin shirin namu na yanzu za ku ji mu tafi da tattaunawa da masani akan siyasar duniya, Profesa Khalifa Aliyu Dikwa, domin jin fashin baki dangane da zargin cin amana da jamhuriyar Nijar ke yi wa makwabciyar tata, wato Najeriya.
Ai ya kamata a ce Najeriya matsayinta na uwa da dandaka.
Haka zalika muna tafi da ƙarashin tattaunawar mu da shugaban hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta Najeriya ICPC, Barista Musa Adamu Aliyu.
Maganar cin hanci da rashawa ba wai a Najeriya ba kaɗai, a ko'ina a duniya matsala ce babba.
Sai a kasance da mu a cikin shirin domin jin ƙarin bayani akan waɗannan da ma sauran rahotanni. Muna kuma tafa da shirin A Dawo Lafiya tare da Baba Yakubu Makeri, amma duk sai bayan an saurari kashin farko na labaran duniya.
Jama'a masu sauraro, Assalamu alaikum, da fatan an wuni lafiya. Ga labaran duniya. Jami'an hukumar lafiya ta duniya WHO sun faɗa yau Asabar cewa wani farmakin sojin Isra'ila da ya auna mayaƙan Hamas ya yi sanadin lalata wani asibiti a arewacin Gaza, sannan an tsare shugaban asibitin. Farmakin da aka kai wa asibitin Kamal Adwan ya yi sanadiyar lalacewarta, lamarin da ya daɗa haifar da rauni a ɓangaren matsalar kiwon lafiya a Gaza, a cewar jami'an lafiyar yankin Falasɗinu. WHO ta ce ma'aikatan lafiya 60 da marasa lafiya 25 suna kwance rai kwakwai mutu kwakwai, har da wasu waɗanda aka sanya a kan na'urorin taimakawa da numfashi waɗanda suka ci gaba da kasancewa asibitin. Ukraine ta faɗa yau Asabar cewa ta auna wani wurin ajiya da gyaran makaman Shahid masu cin dogon zango a yankin Oryol a Rasha. Sannan ta ƙara da cewa harin ya rage tasirin Rasha na kai gagarumin farmakin jirage marasa matuƙa. Abinda jami'an Ukraine suka rubuta cikin wata sanarwar da suka kafa a shafin Telegram kenan a game da farmakin da dakarun sojin saman Ukraine suka kai Rasha ranar Alhamis. Har yanzu Moscow ba ta ce uffan ba a game da farmakin. Rasha tana yawan kaiwa Ukraine farmakin makaman missile da na jirage marasa matuƙa tsawon watanni 34 da ta fara mamayarta. Cikin 'yan watannin da suka gabata, Rasha ta yi ta barin wutan jirage marasa matuƙa da dama a Rasha a Ukraine da nufin lalata na'urorinta da kuma lalata na'urorin tsaron kare sararin samaniyarta. Sojojin Isra'ila sun ce sun kakkaɓo makaman missile ɗin da Yemen ta harba da sanyin safiyar yau Asabar, wuni ɗaya bayan da aka kai wasu sabbin hare-haren sama babban birnin ƙasar Sana'a da ke ƙarƙashin ikon mayaƙan Houthi. Sojojin Isra'ila sun ce an ji tashin ƙararrawa a yankunan Jerusalem a yau Asabar, yayin da aka kakkaɓo wani missile da Yemen da aka harbo daga Yemen gabanin ya ƙarasa yankin Isra'ila. Wuni ɗaya kafin nan an kai wasu sabbin hare-haren sama Sana'a, wanda 'yan tawayen Houthi suka ɗora alhakin faruwarsa a kan Amurka da Birtaniya, duk da cewa har yanzu ba a tabbatar da wanda ya kai harin ba. Isra'ila, Amurka da Birtaniya ba su fitar da wata sanarwa a game da harin ba. Kaso mai yawa na yankin Yemen a ƙarƙashin ikon Huti da ke samun goyon bayan Iran tun bayan ƙwace ikon birnin ƙasar Sana'a, sannan ta kifar da gwamnatin ƙasar a 2024. To ana shan labaran ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC.
An jima kaɗan Aisha za ta sake shigowa da ƙarashin labaran duniya. Kafin nan bari mu je ga tattaunawar da Aishan ta yi da Profesa Khalifa Aliyu Dikwa ta wayar tarho dangane da tsugunna tashin da ke faruwa tsakanin makwabtan ƙasashe biyu, wato Nijar da Najeriya.
Ina kyauta zato cewa shi shugaba Tinubu da alama ba shi da mashawarta wanda suka san siyasar Afirka da siyasar duniya. Matsayin na malami ko talibi, na zauna a Faransa da sauransu, wanda nake koya musu abubuwan da Ƙasar Faransa take a Afirka da sauransu. To ya kamata a ce mu yi nazari a matsayinmu na malamai, amana ce gare mu. Saboda haka na ɗaya, in ma dama yawancin al'umma za su ga take-taken naka na farko shi zai yi kuskure. Kuskuren shi ne ya faru da sunan ECOWAS, ƙungiyar ba da na yammacin Afirka na wanda ya shafi tattalin arziki na asalinta, ba na siyasa cikin gida ba ne. Kuskuren da aka yi, aka je da suna da shi Tinubu, kuma ana zabensa bai daɗe ba nada shi shugaban kungiyan. Helkota din ma a Najeriya da kuma Najeriya take da yawan nauyi akan wannan. Kuskuren da aka yi lokacin da aka yi takunkumin da za a yi. An kakaba wa Niger abin da baya bisa da doka wajen yanke wuta da sauransu, kuma kowa ya sani kafin Turawa su zo su zauna a Jamus 1884, arewacin Najeriya da Nijar abu ɗaya ne, na dangi na jini ne har gobe har jibi. Kuma shin asali ma an manta ne lokacin da idan aka tuhumi Faransa bai kamata a tuna cewa a baya ta hannun waɗansu shugabanni, musamman ma shi Alassane Ouattara na Cote d'Ivoire, da shi aka dakatar da yunkurin a samu kuɗi ta bai ɗaya wanda ake ce ECO. An ɗaga, ana ta ɗagawa ɗagawa, har yanzu ma an ɗaga shi zuwa har 2027, kuma a dinga ɗagawa domin raunana wannan abun. Shin bai kamata a ce shi shugabannin Najeriya su dan dakatawa tunda suka ga cewa ga gwamnati ko wata kasa ta fara mu'amala da sun fara fada da makabtanmu na gab da su ne muka yaka abu ɗaya, da su ne muka kullum muna da haɗin kai na soji, muna yaka abu ɗaya, ta'addancin dan tare? Bai kamata shugaba Tinubu ya ɗan dakata ba ya ga menene zai faru ba? Bai kamata ba kawai Faransa kawai ba, ko wata ƙasa daban na Turai na nesa ma bai kamata a fara hulɗa da ita, ballantama a bata dama din ta zo ta leka inda da a ce ƙasashen nan Niger da Mali da Burkina Faso har da sauran darima sun har da Chadi kwanan nan akan cewa a dakatar da hulɗa ta soji, ba wai na zamantakewa ba, ba na tattalin arziki da sauransu ba, a'a, na soji ɗin nan, a dakatar da sojojin nan su bar duk ƙasashen da gaba rainon Faransa gaba da suka yi ca da ita, sun gaji da zaman sojoji a ƙasashen nasu. Ai ya kamata a ce Najeriya matsayinta na uwa da ɗan daka.
Profesa Khalifa Aliyu Dikko kenan a tattaunawar shi da Aisha Mu'azu. Ana tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC kai tsaye. Za a iya sauraron shirye-shiryenmu da suka gabata a shafukanmu na sadarwar Facebook, X da Instagram. Ga Aisha da ci gaban labaran duniya.
Kimanin 'yan Siriya 31,000 sun koma gidajensu bayan hamɓarar da gwamnatin tsohon shugaban ƙasar ta Siriya Bashar al-Assad a farkon watan nan, a cewar ministan cikin gidan Turkiyya a jiya Juma'a. Turkiyya ta kasance matsugunin 'yan Siriya akalla miliyan 3 inda suke masu neman mafaka bayan da suka arce daga ƙasar ta Siriya da yaƙi ya ɓarke a 2011. Kifar da gwamnatin Assad da aka yi a baya-bayan nan ya baiwa 'yan Siriya masu neman mafaka a Turkiya da wasu wurare ƙwarin gwiwar komawa gida. Komawar 'yan Siriya masu gudun hijira na zuwa ne bayan da ƙasar Turkiya ta ce za ta duba yiwuwar samarwa Siriya wutar lantarki, sannan za ta taimaka mata wajen inganta na'urorinta na makamashi. Abinda aka ambato ministan ya faɗa kenan a ranar Juma'a. Ana sa ran cewa wata tawagar babbar jam'iyyar Kurdawa ta DEM na Turkiya za ta ziyarci jagoran jam'iyyar PKK Abdullah Öcalan, wanda aka yi wa ɗaurin rai da rai a wani gidan kaso da ke wani tsibiri a wajen birnin Santambul yau Asabar, a cewar wata majiyar jam'iyyar. Tawagar ta tashi da safiyar yau, abin da majiyar ta faɗawa AFP kenan, ba tare da wani bayani akan yadda za su kai ziyarar ba bisa dalilan tsaro. Wannan ita ce ziyarar farko da jam'iyyar za ta kai cikin shekaru 10.
Taron ƙarshe da jam'iyyar DEM da a baya aka santa da HDP sun gana da Öcalan a watan Afrilun 2014. A ranar Juma'a, gwamnatin ta amince da buƙatar DEM na kaiwa Öcalan ziyara, wanda ya kafa jam'iyyar Kurdistan Workers Party ko kuma PKK a taƙaice, kimanin shekaru 50, wato rabin ƙarni guda, sannan wanda yake zaune a gidan kaso tun 1999.
Labaran duniya aka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To madalla, a kwanakin baya ne muka zanta da shugaban hukumar nan da ke yaƙi da cin hanci da rashawa tsakanin ma'aikatan gwamnati a Najeriya, wato ICPC, Barista Musa Adamu Aliyu, inda ya warware zare da abawa kan yadda hukumar tashi ke yaƙi da wannan matsala ta cin hanci da rashawa a Najeriya, inda a wasu ƙasashen da suka ci gaba za ka samu sukan kashe mutum har lahira komai girman mukaminsa, muddin dai aka same shi da laifin cin hanci da rashawa ko kuma yin rubda ciki akan dukiyar ƙasa. Ga ƙarshen tattaunawar tamu.
Hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta Najeriya, wato ICPC, an kafa ta ne domin ta wato yi yaƙi da wannan matsala da muke fuskanta a Najeriya da kuma duniya ma baki ɗaya.
Na'am.
To abin da nake son sai da al'umma shine cewa maganar cin hanci da rashawa ba wai a Najeriya ba kaɗai, a ko'ina a duniya matsala ce babba. Kuma mutane suna rawar da su taka. Duk yayin da kaga ana yin abubuwan da ba su dace ba na cin hanci da rashawa, mutane su yi ƙoƙari su jawo hankalin hukumomin yaƙi da cin hanci da rashawa, sannan su ba da gudunmawarsu. Sannan kuma ya kamata mutane su gane cewa musamman matsalolin da muke ke faruwa a Najeriya shine ma'aikatan gwamnati da suke samun kansu a cikin wayannan lamura. Wani lokacin za ki tarar cewa akwai wato al'umma ita kanta, ba wai ina kare ma'aikatan gwamnati ba ne, al'umma ita kanta tana taka rawa wajen samun wannan matsala ta cin hanci da rashawa.
Na'am.
Kamar misali, mutane ba a iya ƙoƙarin taimakawa ma'aikatan gwamnati kada su sa kansu a cikin wannan. Misali, ana damu ma'aikatan gwamnati da maganar ba ni kaza, ba ni kaza. Irin wayannan abubuwa ya ɗaya ga cikin abubuwan da suke saka ma'aikatan suka ci ma'aikatan gwamnati wanda suke da raunin zuciya wajen a cikin lamarin. Amma ba wai ina cewa wannan shi ne kaɗai ba. Sannan kuma su ma ma'aikatan gwamnati ina ba su shawara cewa duka abin da mutum zai faɗa a kanka, kar ka bari a sa maka wani damuwar da za ka jefa kanka a cikin maganar canji da rashawa. Ka tsaya ka kwatanta gaskiya. Duk abin da mutane za su faɗa kan mutum, in dai ka san abin da kake daidai ne, abin da kake bisa doka yake, ko me mutane za su faɗa zai ta faɗa.
Haka.
Amma idan mutane ba su jajirce ba, ma'aikatan gwamnati ba su jajirce ba wajen ganin cewa ba su bari wato matsin lamba da yake zuwa daga al'umma yana jefa cikin matsala, wato za su fi samun matsala. Sannan kuma mutane ya kamata su yi gangan ko su tabbatar cewa duk mutumin da aka yana kwatanta gaskiya, yana ƙoƙarin.
Na'am.